Yau Talata 15 ga watan Yuni ake fara zagaye na biyu na kamfen rigakafin cutar COVID-19 a jamhuriyar Nijar, inda za a kafa asibitocin tafi da gidanka a mashigar ma'aikatan gwamnati da tashoshin shiga motocin haya da filayen jiragen sama da gidajen hakimai da masu unguwanni domin baiwa jama'a damar samun rigakafin ba tare da wata wahala ba. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana ƙarin bayani.
Lura da yadda annobar corona ke ƙara tsananta a wasu ƙasashen waje, inda aka fara samun bullar wani sabon nau'in ƙwayar cutar, ya sa hukumomin Nijar soma yunkurin tsaurara matakan rigakafi. Mafarin wannan kamfe da za a fara a yau Talata 15 ga watan Yuni, kamar yadda ministan kiwon lafiyar al'umma Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara ya bayyana a taron manema labaran da ya kira.
Yau zaman da ake yau akwai ƙasashe da ba kama isha shiga su. Yau zaman da ake akwai ƙasashe waɗanda sun ka shiga aji na uku, yau wasu na huɗu ma suke. Aji na huɗu, kuma aji na ukun gadan na huɗu ya kasance wannan ƙwaya allobat ta canza salo, ta sauya layi, ta zama abin da ake ce ma variant. Ana magani ma ba ta shan magani. Maganinta guda ne, a yi shaushawa. Mu wadda waɗancan kingin ƙasashe su ƙarfi, mu ba mu da wannan ƙarfi. Irin wannan variant in ya zo nan ne, wallahi sai gyaran Allah.
Tuni aka keɓe wasu wuraren musamman domin gudanar da wannan aiki na tsawon mako guda, saboda haka aka buƙaci al'umma ta baiwa likitoci haɗin kai.
Za a kai masu yin shaushawa likitoci ko ina. Na farko ta shahi duk wani wanda adda shekara 18. Yana da lahiya baya da lahiya, ya kamata ya zo yi wannan shaushawa. Za mu kai likitoci duka minister minister. Za a kai likitoci can inda an ka saba kai su don su zamna, duk wanda ya zo a yi mai wannan shaushawa. Za a kai wannan likitoci duk inda ake ce wata institution ta ƙasa, primature ce, assembly, da shugaban ƙasa. Za a kai likitoci inda ake zirga-zirga, zirga-zirgar motoci, zirga-zirgar jirage. Za a kai likitoci cikin anguwanne. Kuma wanga abun za a yi ne bisa duka faɗin ƙasar, saboda matsalar nan wadda kuke tsammanin ta yi haka nan.
Daga lokacin gano mutum na farko da ya kamu da cutar corona a nan Nijar a watan Maris na 2020 kawo jiya Litinin 14 ga watan Yuni, mutum 5,452 ne aka bayyana cewa sun harbu da ƙwayar cutar a wannan ƙasa. Daga cikinsu 5,172 suka warke, a yayin da a yanzu haka mutum 88 ke asibiti domin karɓar magani. Kuma bayanan hukumomin kiwon lafiya sun ce mutane 192 ne cutar ta COVID-19 ta kashe a tsawon wannan lokaci. Saboda haka ake ƙara kiran jama'a ta ci gaba da biyayya ga matakan rigakafi. Domin ƙarfafa zagayen farko na allurar rigakafin da aka kaddamar a ranar 28 ga watan Maris ɗin da ya gabata ne hukumomin lafiya suka shirya zagaye na biyu da ke somawa daga yau Talata 15 ga watan Yuni. Sule Mumuni Barma.